Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahul hamd bis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al hayya min al mayyit wa yakhruju al mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na azkarul qur'aniyya. Muna nan dai a cikin tattaunawanmu game da wa'annan ayoyi guda biyu, ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira, sai ɗaya ayar alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wato wa'annan da suke yawan ambaton Allah a tsaye, a zaune, a kowane irin hali. Wancan ayan tana magana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. To wancan karan lokaci ya cin mana inda muke tattauna fa'idoji na yawan ambaton Allah. Ga wani hadisi wanda yake malamai sun hasana shi, hadisi ne hasan. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man a'ayahu lailu an yaqumahu, wanda dare ya gagare shi ya tsaye a cikin shi ya yi sallah, wal malu an yanfaqahu, ga dukiya kuma ya gagari iya ciyar da ita, wal adu an yujahidahu, kuma ga jihadi an kada kujensa ya kasa fita, fa alaihi bi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To ya tsare subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To da wannan ambaton Allah zai hore masa lada irin ta wanda suka yi wancan ayyukan, lada irin ta wanda ya sallaci dare, lada irin ta wanda ya ciyar da dukiya, lada irin ta wanda ya tafi jihadi zai same shi da kalmar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah na sauwaƙa mashi wannan kuma ya saka shi fil ladina yadhkuruna Allaha qiyaman, yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah zai sanya shi a cikin irin wannan, wa anahu Allahu ala zikrillahi, sannan kuma Allah zai taimake shi ya zamo wato yana mai samun sauƙi a cikin ambaton Allah. Kenan ɗan uwa mai albarka, wato mai yawan ambaton Allah musamman da irin wannan sigogi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, to abin da yake samu na falala yana iya yin kafaɗa da kafaɗa da mai raya dare. Abin da yake samu na falala yana iya yin kafaɗa da kafaɗa da mutumin da yake ciyar da dukiyar shi. Abin da yake samu na falala yana iya zama kafaɗa da kafaɗa da mai zuwa jihadi. To ina a ce ka sifatu da yawan tasbihin da yawan zikirin Allah ɗin kuma ga sallar daren. Ina a ce ka sifatu da yawan zikirin Allah ɗin kuma sa'an nan ga sadaka, ga zakka. Ina a ce ka sifatu da irin wa'annan sifofi kuma a ce Allah ya taimake ka kai mujahidi ne. Don irin wannan kwaɗaitawa ba ana nihin wai mutum kullum dare ya kwanciya ta ba ya sallar dare ba, yayi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Abin da aka yi maka alkawari zaka samu, zaka samu, amma me zaka ce idan ka yi wannan kuma ka tashi ka raya daren? Kada wancan ya rafasar da kai daga wannan. Bayan Allah na ƙwarai suna yi ma aikin lada ƙofar rago ne. Duk ta inda aka ce ga wata falala sai su tara ta can, duk inda aka ce ga wata yadda Allah sai su bi ta nan, duk inda aka ce za a samu wata gafara ta Allah sai sun biya ta wajen. Don haka kada mutum ya sakaki, kada mutum ya yi sakaki, ya nemi taimakon Allah, ya samu ya ga cewa wato yana da zuciya irin ta munafasa. Da Allah ya ambaci ayyukan alkhairi sai ce wa fi dhalika fal yatanafasil mutanafisun. A cikin neman yadda Allah ne ya kamata a yi gasa, a cikin ambaton Allah ne ya kamata a yi gasa, a cikin wato neman falala Allah ne ya kamata mutum baya gajiyawa. In aka ce ga abu ta can ya bi, ga abu ta nan ya bi, bai kamata ba a ce wai in an ambaci wata falala sai mutum ya ce to bari ya tsaya ga falala iri kaza ya bar kaza, wal hali kuma yana dama haɗawa da su duka. Saboda haka 'yan uwa masu albarka, ambaton Allah na kai mutum ga mataki na ƙololuwa Ya shiga cikin masu ƙiyamun laili. Ambaton Allah na sa mutum ya kai ga wani mataki na wato ya shiga cikin masu ce da dukiya dare da rana, safiya da maraice. Ambaton Allah na iya kai mutum ga shiga cikin da'irar masu jihadi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yassara mana, ya sauƙa mana falalolin shi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sauƙa mana duk abin da ya tsananta, don sauƙa abin da ya tsananta a wajen shi abu ne mai sauƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.